وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو شاترا ga watan Jumada Asaniya, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na Sahih Bukhari. Muna cikin tafsir Suratul Hijr. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Wannan babi Imam Bukhari ya kawo shi don yayi bayanin akwai shaidanu waɗanda suke sato bayanai na Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga sama, istiraqus sama kenan. Kuma ga irin abin da Allah yake turo mala'iku su yi musu, da kuma irin tasirin in sun sato zancen yaya suke yi a ƙasa ga halittu mutane kenan. Yace illa man istaraqa sam'a. Wannan istisna'i ne munqati, yana nufin lakin man istaraqa sam'a, sai dai wanda ya saci wato as-sama, zance da zai jiyo. Ana sata zance yanzu misalin idan wannan da wannan suna sirri, sai mutum ya zo ya zauna kusa da su yana naɗan me suke faɗa. Wannan shine istiraku sama, ka saci abin da wani yake tattaunawa da wani. Wannan haramun ne. Wani ya ɗauko waya yana bugawa, wataƙila wayarsa tana da volume mai ƙarfi, kana jiyo abin da yake faɗa, kai kuma kana gefe kana ta naɗa. Haram. Ko wani yana magana ko da iyalinsa ko a gida, kana jiyowa kana sata. Abin da ake so a ce, duk zancen da ba da kai ake yin sa ba, to kar ka sa kunnen ka ji shi, don ku satar zance ne. Akwai satar, akwai kallon abin da aka haramta maka gani, wannan akwai laifi a kan shi. Akwai kuma satar zancen da ba a ce ka ji ba. Wataƙila wani hansuri ya sa yana yi da shi ya shi ne, ka kuma kana naɗa. Wani ma har ya sa ya rikodin ma ya ji. Haram. Kullum shari'a jama'a abinda take mai da hankali a kai, ka kare mutuncin ɗan uwanka da sirrin ɗan uwanka. Kuma kowane mutum yana da asirinsa. Yanzu akwai abin da ko matarka ba ka so ta sani, akwai abin da 'ya'yanka ma ba ka so su sani. Na'am, ra'ayinka ne, ganin damanka ne, ba dole ne komai naka sai ya zama exposed a bayyane ba. To Allah ma akwai zancen da yake aikowa, shaidanu sai suke zuwa su sato zancen kafin a sauko da shi ƙasa ga halittu. Shine abin da wannan ayat take nufi. Ga irin kuma hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ga waɗannan shaidanu masu wannan aiki din. Shi ce fa'atba'ahu shihabun mubin. Allah ya biyo su waɗannan shaidanu da ainihin wato wani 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 wato wani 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 tari na wuta, da wuta Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo su, ya sa mala'iku su biyo su da shi, su waɗannan shaidanu. Shihabun mubin shu'latun min narin, wanda zaka ga wani lokacin ana mana bayani tun muna yara, zaka ga a wani lokacin zaka ga tauraro yayi wuta, Taɓa lura? Yawwa, eh? Eh, mashi da ake cewa yawwa. Za gan shi dogo haka. To shine fa'atba'ahu shihabun mubin. Farmaki ne ake kai wa shaidanu masu sato zancen Ubangiji da yake tattaunawa da mala'iku, sai su ɗauko kafin a zo mala'ikun su kawo annabawa ko manzanni, ko kafin zancen ya sauko ƙasa, su kuma sai su kawo, sai su ƙara ƙarerai a ciki. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عكرمة عن أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كالسلسلة على صفوان. قال علي وقال غيره على صفوان ينفذهم ذلك، فإذا فزع عن قلوبهم قالوا: ماذا قال ربكم؟ قالوا: للذي قال الحق وهو العلي الكبير. فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا واحدا واحد فوق الآخر فوق آخر. ووصف سفيان بيده وفرج بين أصابع يده اليمنى، نصبها بعضها فوق بعض، فربما أدرك الشهاب المستمع قبل أن يرمي بها إلى صاحبه فيهرقه، وربما لم يدركه حتى يرمي بها إلى الذي يليه، إلى الذي هو أسفل منه، حتى يلقوها إلى الأرض. وربما قال سفيان حتى تنتهي إلى الأرض فتلقى على فم الساهر فيكذب معها 100 كذبة فيصدق، فيقولون: ألم يخبرنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا فوجدناه حقا للكلمة التي سمعت من السماء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله عنه: إذا قضى الله الأمر وزاد والكاهن. وحدثنا سفيان فقال: قال عمرو: سمعت عكرمة حدثنا أبو هريرة قال: إذا قضى الله الأمر وقال على فم الساهر. قلت لسفيان: أأنت سمعت عمرا؟ قال: سمعت عكرمة. قال: سمعت أبا هريرة؟ قال: نعم. قال: سمعت أبا هريرة؟ قال: نعم. قلت لسفيان: إن إنسانا روى عنك عن عمرو عن عكرمة عن أبي هريرة ويرفعه أنه قرأ فزع. قال سفيان: هكذا قرأ عمرو، فلا أدري سمعه هكذا أم لا. قال سفيان: وهي قراءتنا الحديث. يا كاو حديثا علي بن عبد الله المديني، مالم إمام البخاري علي بن المديني، الله يجزاك أنس رحمه. قال حدثنا سفيان شيني ابن عيينة، مالم إمام البخاري، دقى عمرو شيني عمرو بن دينار، شي كما دقى عكرمة، عكرمة شيني مولى ابن عباس الله يددش، دقى أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan zance an danganta shi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bai ce sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam ba, an gane ko? Sami'tu shine badal na yablughu, saboda zai iya yiwa akwai wasita, akwai wani a tsakani, ko kuma ya manta ta yaya karɓo hadisin, shine nasi ya kaifiyatu tahammul kenan. Yace yadda al'amari yake yayin da Allah yanke hukunci, idza qada Allahu al-amra, yanke hukunci ma'ana idza hakama Allahu al-amr, idan Allah yayi hukunci cikin hukunce-hukuncen da yake zartarwa daga sama zuwa ƙasa, don Allah yana sama ne, halittu kuma suna ƙasa. To idan Allah ya hukunci a sama, shi yasa ya ci fi sama. Darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha khudu'anan liqawlihi kasalsalati ala Ko kasilsilati ala safwanin ko safawanin. Yayin da Allah ya hukunci a sama, ya faɗi wani zance ga abin da za a yi, to saboda girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da kuma girmama zancensa, sai mala'iku sai su ta bubbuga fuka-fukansu. Allahu akbar. Ko yaushe in Allah ya hukunci, sai mala'iku dan ƙanƙan da kai ga zancen Allah, dan girmama maganar Allah, dan kimanta maganar Ubangiji, sai mala'iku sai su karkada fuka-fukansu khudu'anan, dan ƙanƙan da kai ga maganar Allah. Halin ku duba wani ƙarfin mulki na Allah da sarautarsa. Mu nan bayi ba mu kai komai ba, ƙanana ne mu fa mutane a cikin halittar Allah. Amma ka duba duk lokacin da Ubangiji ya wani abu, mala'iku tsoron Allah da suke ji in Allah ya yi wani abu sai su yi ta kaɗa fuka-fukinsu da tsoro, tsoron Ubangiji. Shi sa ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an kai ga Allah zai yaye musu wannan tsoron da damuwar. In wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron damƙar Ubangiji, mu ji tsoron kamun Allah. Inna batsha rabbika la shadid. Duk ranar da bawa ya shiga hannun Ubangiji tabaraka ta'ala bai yi daidai ba, to zai yi da na sani. Yau la yanfa'un nadam, ranar da dana sanin nan ba ta da amfani. Su kam suna tare da Ubangiji, sun san girmansa, sun san mulkinsa, sun san sarautar shi. To shine ma'anar khudu'anan li qawli rabbihim, sai su karkada suna buga fuka-fukansu, har ma ana jin ƙarar yanda ka san sarƙa ta zuba akan wani dutse, shine ala safwan, mulmulallen dutse, alhajarul amlas, mulmulallen dutse wanda in ka zuba ƙarfe akai kararrarar haka za ka ji. To shine sautin da Allah yake fitarwa wa yanda mala'ikun suke bubbuga fuka-fukan nasu. Annabi ya ce fa yafza'un wa yarawna annahu min amri sa'a. A wata riwayar, idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah yayi magana da wahayi. A can aka ce in Allah yayi wani hukunci, kowane hukunci ko yaushe. A wannan riwayar kuma aka ce idan Allah yayi magana da wahayi, sai halittun sama sai su jiyo ƙarar wani abu kamar sarƙa ne babba. Ana gaya mana ne kamar sarƙa, wai yadda za mu iya ganewa ƙaran ake so a kwatanta mana, amma ya fi haka girma. Ƙara ala safwani fa yafza'una, sai su tsorata, sai su ɗauka kiyama ce ta kuta sashi. Malam kaji, mala'ika kansa yana jin tsoron tashin kiyama. Ba ku gane ba ko? Fa yafza'una wa yarawna annahu min amri sa'a, sai su tsorata, sai su ɗauka kiyama ce za a tayar da ita. Amma ni da kai a nan mun miƙe ƙafa, muna abin da muka ga dama. Mutum ya faɗi abin da ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama, ba abin da ya dame shi. Amma ka duba mala'iku da kansu aka ce fa yafza'un. Ina son ku rinka gane kalmomin nan. Tsorata, mala'ika ya tsorata, mala'ika ya firgita. Waɗannan mala'ikun fa su ba su ma san sabo ba, ba sa sabo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su ba sa sabo. Dirin halittar da Ubangiji ya musu ba san sabo ba kwata kwata. Kurin aikata abin da Allah ya ce su. Ni ne da kai muke cike da zunubi da sabon Allah kullum. La ilaha illallah. Kullum sai mun saba wa Allah. Allah yana da haƙuri kullum, babu ranar banza. Saɓonmu ya fi aikin alherinmu yawa.
Zunubinmu ya fi ibadanmu yawa. Nisantar Ubangijinmu ya fi kusantar Ubangijinmu. Muna daɗa zurfafawa akan ta'adi da fasadi. Ajalinmu yana daɗa zurfafawa wajen matso da mu. Kowa a cikinmu nan kwanansa ƙarewa yake ta yi kullum. Yau a zo, gobe a zo, yau a zo, gobe a zo, yau a zo, gobe a zo. A banza? Wallahi ba a banza ba ne. Wanda ya fi ka lafiya ma ya tafi. Wanda ya fi ka lafiya ya tafi. Wanda ya fi ka wadata ya tafi. Wanda ya fi ka sarauta ya tafi. Wanda ya fi ka yarinta ya tafi. Kullum kana tunkaran ajalinka ne, amma tsoron Allahnka yana nesa. Shi yasa wannan duniya tana cike da fitina, tana cike da fitina, tana cike da fitina. Wata rana Allah tabaraka ta'ala ya sauka da manzo Allah sallallahu wahayi, yake gaya wa Nana Aisha, suke tattaunawa da Nana Aisha. Sai annabi ya ce la rahata ba'da al-yawm. Tunda Allah ya saukar da wannan Qur'ani aya a cikin Qur'ani, annabi ya ce to ina shaida miki Aisha, babu hutu daga yau har duniya ta tashi, dan adam bai da hutu. Duniya gidan wahala ce kurum, gidan aiki ne a aikatu don a samu kyakkyawan sakamako, don a gina alhayatul abadiyya. Wannan rayuwar ta duniya laysat bi hayatin abadiyatin, ba rayuwa ce ta har abada ba, rayuwa ce mai gajeren lokaci. So an baka duniya ne don ka gina rayuwa ta har abada. Akwai ranar da zaka zo ba za ka mutu ba wallahi. In ka yi mai kyau alhamdulillah, in ba ka yi mai kyau ba ka shiga uku. Duk wanda ajalinsa ya subuce mashi, duniyar nan ta kubuce. Kun gane me nake nufi? Duniya ta kubuce a hannunka, baka yi mai kyau ba, ta kubuce maka kaftin kari lahira, to ka shiga uku. Kuma tana kubucewa yadda ka san wani abu ya faɗi a hannunka ya subuce ya faɗi karam ya fashe, to haka rayuwa take subucewa mutane wallahi. So duk wanda ya bari rayuwa ta kubuce masa bai yi tanadi ba, babba yake ko ƙarami, to zai yi da na sani. Ya Allah ka raba mu da da na sani. So jama'a a yi ta aiki, a yi ta bin Allah kawai. Mu nemi abin da za mu ci, mu nemi abin da za mu sha don mu rufa kanmu asiri, amma mu bauta Allah. A je kasuwa, a je aiki, a yi sana'a, a je gona, a nemi rufin asiri, a yi aiki, a nemi aiki. Duk mai hankali yana neman sustenance, yana neman ya zai rayu ne don ya bauta wa Allah, ba wai don ya bauta wa duniya ba. Ina neman aiki ne don na samu aikin da zan yi, in ci, in sha, in ciyar da iyalina, in ɗauki nauyin rayuwata, ba sai na ɗora wa wani nauyi ba, amma wannan ya zama tsani ne da zan hau in bauta wa Allah. Ina zuwa gona ne, ina zuwa ne aiki ne, ina zuwa ne sana'a ne, don wannan sana'ar da aikin da zan yi ya bani dama da zan ɗauki nauyin rayuwata, ɗauki nauyin lafiyata, ɗauki nauyin zirga-zirga na, ɗauki nauyin iyalina wanda Allah ya ɗora mun nauyi. To haka ya kamata ka fahimci duniya, ana neman ta ne don ta zama tsanin da za a samu lahira. To amma wasu kuskure suke yi, sai su ɗauka duniyar ana neman ta ne don ita duniyar, a ta tarawa, a ta tarawa, a ta tarawa, a manta da Allah. Ka tara, ka tara wa wasu a banza su cinye. Ka san a banza ko? A banza. Allah ya ƙara Alhaji Aminu ɗan tata lafiya. Ya yi maganganu a jami'ar Bayero a BUK wajen gabatar da wani littafi, ya yi ta kuka, ya sa mutane kuka. Ka duba wadata, ya ce duk abin da ake samu ya samu shi. Ya ce kawai ya gane duniyar nan hayaniya ne a cikinta, al'amuran sun lalace.
Ya ce duk 'yan uwansa duk sun mutu, abokanansa duk sun mutu, kuma me Allah bai mai ba? Duk inda ake zuwa a duniya a ji daɗi a zauna ko gida ko tafiya yana yi. Amma me yake cikin duniyar? Ƙarshe dai sai an mutu. Ƙarshe sai an mutu. Aka zo neman taimako, an buɗe wata jami'a, ya ce a ɗebi ɗalibai naira miliyan 100 take wayar, ya ce a ji a biya musu kuɗin makaranta su ta karatu. Ka duba yadda Allah ba su wadata, amma kuma Allah ba su nutsuwa. Ku lura a cikin duk attajiran da ake da su a ƙasar nan akwai mai nutsuwa irin tashi, mai addini da taimakon musulunci da nutsuwa, zance, ibada. Amma suna so su nuna maka duniyar su suke da ita, suna da ita, arzikinsu baya faɗuwa. Amma ga abin da suka ce a kama Allah. Ni da shi wata ran ya kira ni a waya, ya ce ka zo ina son ganin. Na zo. Ya ce kai yaro ne matashi, kana karatu, muna ganin karatunka. Ya ce ka kama Allah, a riƙe gaskiya, a gaya wa mutane gaskiya, ka ku canja. Wallahi malam, ya ce kada ku canja wannan gaskiyar, a ci gaba da tafiya a kanta. Wallahi ya ce ba abu mai daɗi irin addini, babu abu mai daɗi irin bin Allah, babu. Kada ku bari duniya ta ruɗe ku. Wallahi malam, wannan ni da shi ke gaya mu.
Allah saka masa da alheri.
Ya Rahman,
Allah ji kan malam.
ya Rahman, ya Rahman. So jama'a mu fahimci duniya, ana taimana wa'azi amma ba ma ganewa. Masu tsiya kuma suna ta tsiya, marasa hankali suna ta rashin hankali, masu dabbanci suna ta dabbanci, ajali kuma yana ta ɗauke mutane ɗif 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 ɗif, haka ake tafiya. So a wannan gabar ina jaddada mana, idan har mala'ikan Allah yana firgita idan ya ji Allah ya magana ko ya saki wani hukunci, yana jin tsoron tashin kiyama, to ni da kai fa min babi aula. Amma abin tambaya, me na yi tanadi dan kiyamar, me na tanada? Wani ya zo ya ce manzon Allah mata sa'a, annabi ya ce ma adatta laha, me ka tanadar wa kiyama kake tambayin tashin kiyama, me ka tanadar? Kenan ana mu tanadi. Allah ya mana afuwa.
Amin.
Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai in Allah ya yaye musu wannan tsoron. Qala aliyun wa qala ghayruhu yanfudhuhum dhalika, Allah yana zartar da wannan hukuncin zuwa ga su mala'iku lokacin da ya isar da saƙo kenan, suna cike da tsoro har sai ya yaye musu wannan tsoron. Sai ƙalu, sai mala'ikun su ce wa junansu, ma za ƙala rabbukum, wai mai Ubangiji ya faɗa ne? Ƙalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Sai ce Allah ya faɗi gaskiya, lalle Allah shine maɗaukaki kuma mai girma. Qalu al-haqq. To jama'a, wata riwayar ta Nawas ibn Sam'an, a riwayar Imam Tabarani a cikin Mu'jam ɗin shi, cewa yayi idza takallama Allahu bil wahyi, idan Allah yayi magana da wahayi, duk lokacin da Allah yayi maganan wahayi, akhadat as-sama'u rashfatan shadidatan min khawfillah, sama gaba ɗaya sai ta ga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  ta girgiza saboda tsoron Allah. Ka ji wannan riwayar, saman duka tabaka ɗin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, idan Allah ya yi magana, in ya yi hukunci, to saman sai ta girgiza. Kuma girgizan ba ƙarami ba, rashfatan shadida, girgiza mai tsanani. Amma ni da kai ba ma gani ba ma ji ne, amma abin da ke faruwa kenan.
Saboda ganin girman Allah da ganin girman zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Rajfatan shadida min khawfillah. A riwayar Imam Tabarani ya ce wani zubin idan halittun sama suka ji, fa idza sami'a bidhalika ahlu samai su'iqu wa kharru ko sa'iqu ko su'iqu wa kharru sujjadan, duk sai su suma, sauran halittu sai su suma, suma mutum ya faɗi ya suma, sai kuma su farka duk sai su sujada wa Allah a ƙasa. Wannan sujadar da aka ce na zo na yi da ni da kai, na yi da azahar, na yi da la'asar, na yi magariba, na yi isha'i, na yi asuwayi, faɗuwa suke su kafa goshinsu a ƙasa. Hadda mala'ikun duka, wanda zai fara ɗaga kanshi shine Jibrilu. Shine Allah zai ce ɗaga kanka Jibrilu. Fa yukallimuhu Allah Tabaraka wa ta'ala min wahyihi, sai Allah ya masa magana da abin da yake so. Yace ka je ka gaya sauran mala'iku. Fa yantahi bihi ala mala'ika, sai ya ce ga abin da Ubangijinku ya ce. Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Saman ɗin kashi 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 ne, kuma duk kowace akwai mala'iku a ciki. Idan Jibrilu ya karɓo zancen, in ya zo sama daga sama ta bakwai, saman saman bakwai, in ya bar wajen Ubangiji, in ya zo sama ta bakwai, sai mala'ikun saman bakwai sai su ce mai Ubangiji ya ce, ya Jibrilu mai Ubangijinmu ya ce, bayan sun firgita sun tsorata. To shi mala'ikan shi ne zai dawo da su hayyacinsu ya ce musu, Jibrilu kenan ya ce ga abin da Allah ya ce. In ya zo sama ta shida ma sai su ce mai Ubangijinmu ya ce. In ya zo sama ta bakwai, ta biyar ma, ta huɗu, ta uku, ta biyu, har ta ɗaya ɗin nan, sai su ta tambaya mai Allah ya ce, mai Allah ya ce. Kai kuma yau ba ka so a ce ma mai Allah ya ce. Daga cikinmu akwai wanda ba sa so su ji mai Allah ya ce. Wani ya zo yana magana ana Allah ya ce, kai da Allah kai, bar magana, bar mana magana Allah ya ce. Na'am. Malam, abubuwan da mutane suke yi fa suna nuna ba su yadda da Allah ba. Wallahi akwai mai sallah dungure yake yi kurum. Allah, in ka ji wani saƙon da wani yake yi, hankalinka bai zai ɗauka ba. Wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Kai ne kake zuwa nan masallaci kake ibada, kana zikiri, kana kaza, kai yadda akwai wani Allah. Akwai ɗan uwanka in ana wuce da Allah da Allah kai magana ka abin nan, kana mana Allah Allah ya ce, Allah ya ce. Mu nan ba maganan Allah ya ce, Allah ya ce ba ne. Ba sa so, ba sa so a ce musu Allah ya ce, ba sa so. Sun manta kuma shi ya halicce su. Me Ubangiji ya ce? Shi Allah ya ce kaza. Qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Babu qawlihi ta'ala wa laqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Aya ta gaba Allah tabaraka ta'ala ya ce lalle ashabul hijri sun ƙaryata manzannin Allah. Al-hijr ana ce da shi wadi, Wadi Samud ake ce da shi. Wani wuri ne tsakanin Madina da Sham. Mutanen wurin Allah ya turo musu da Annabi Salihu, sai suka ƙaryata Annabi Salihu. Annabi Salihu ya yi rayuwa ne a wannan wuri Wadi Samud. Allah ce wa ila samuda akhahum saliha. Samudawa mun turo musu da ɗan uwansu, ɗan ƙabilarsu wanda suke jin yarensa, Annabi Salihu. To sai suka ƙaryata shi. Amma Allah saboda fusatar da ya akan abin da Samudu suka yi, Annabi Salihu kaɗai suka ƙaryata, sai ya ce suka ƙaryata manzanni. Saboda a sunnar Ubangiji in ka ƙaryata annabi ɗaya ka ƙaryata duka ne.
Ɗaya in ka ƙaryata a cikin annabawan nan da manzanni ɗaya, to ka ƙaryata duka. Shi yasa ya ce wala qad kadzaba ashabu alhijri almursalin. Amma in ka duba ashabul Hijr, mutanen Samudawa ne, mutanen Annabi Salihu ne, ai shi kadai suka ƙaryata. Amma in ka ƙaryata annabi guda ɗaya, ka ƙaryata duka. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah ya ƙaryata duk annabawa. Da haka Kirista ƙarya yake ce ya yarda da Annabi Isa, bai yarda da Annabi Muhammadu, bai yarda da Annabi Shu'aibu, bai Annabi Sulaiman, bai yarda. A'a, in ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata duka. Shi yasa mu musulmi, ku lura, mun yarda da Annabi Isa, mun yarda da Annabi Musa. Duk da Yahudu suna tutiyar Annabi Musa nasu ne, Kirista suna tutiyar Annabi Isa nasu ne, amma mu ba za mu zagi Annabi Isa ba, kuma ba mu isa mu zagi Annabi Musa ba, amma Kirista suna zagin Annabi Muhammadu. Kun ga bambancin? Wannan shine Islam full package na musulunci kenan, gaba ɗaya annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambanta tsakanin kowane ɗaya daga cikin manzannin Allah, duk mun yarda da su. To shi yasa ga wani ka'idar: duk wanda ya ƙaryata aya ɗaya a cikin Ƙur'ani, to ya ƙaryata jami'ul Qur'an. Lish? Li'anna al-aya al-wahida, al-ayatu al-wahida, aya ƙwaya ɗaya ba magana Allah bace? Duka Ƙur'ani ma ai magana Allah ne, aya ɗaya ma magana Allah ne. To sai ka ƙaryata magana ɗaya, aya ɗaya a ciki, ka ƙaryata Allahn da ya faɗa ɗaya ne ai, to ka ƙaryata duka Ƙur'ani. Babu wa nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Mun yi imani da wani ɓangaren Ƙur'ani, mun yi kafirce wani ɓangare. Shi yasa Ƙur'ani gaba ɗaya ake so ka yadda da shi dole, da wacce ta maka daidai da wacce bata ma daidai ba, da wacce ta dace da hankalinka da wacce bata dace da hankalinka ba. Inda Allah ne ya faɗa, zance ya ƙare. Kenan anta mutalab, ana bin ka bashin duk Qur'ani kai imani da shi, kar ka ƙaryata ko ɗaya a ciki. Wala qad kazzaba ashabul hijri al mursalin. Sun ƙaryata annabi ɗaya, Annabi Salihu. Yace da su: ala tattaqun? Yanzu ku Samudawa ba za ku ji tsoron Allah ba? Yace ga taguwar Allah nan, naqatallahi wa suqiyaha, fakazzabuhu fa aqaruha. Yace kar ku taɓa wannan taguwa ce ta Ubangiji, ku ƙyale ta, halittar Allah ce, mu'jizarsa ce shi. Suka ƙaryata shi, suka soke taguwar nan sokewa, suka tsire ta, suka kashe ta, ta faɗi. Kuma Allah ya ce kada a taɓa ta. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Allah ce wala yakhafu uqbaha. Daga jin fa damdama ba sai an fassara ma ba. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, Allah ya halakar da su saboda wanne zunubi? Me zunubin? Ƙaryata annabin. Fa kadzabuhu fa aqaruha. Suka ƙaryata, suka soke wannan taguwa din. Allah ya ce aka halakar da su. Kuma Allah ya ce baya jin tsoron me zai biyo baya. Ka ji fa kai, wala ya khafu uqbaha. Wani abu sai Allah. Ma'ana an yi din, akwai wani abin da zai biyo baya. Wane mutum? Wane mutum? Allah ya hukunci, kana tunanin akwai wanda zai bi baya ya ce wai mai asa aka yi kaza? La yusal amma yaf'al. Ba a tambaya Allah me yasa kai kaza. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا معن قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحاب الحجر: لا تدخلوا على هؤلاء القوم إلا أن تكونوا باكين، فإن لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم أن يصيبكم مثل ما أصابهم. هكذا حديث إبراهيم ابن المنذر الحزامي، مالم إمام البخاري كان daga Ma'an, shine malamin Ibrahim ibn Munzir, shine Ma'an ibn Yahya al-Qazzaz, Ma'an ibn Yahya al-Qazzaz, Abu Isa al-Madani. قال حدثني مالك، مالك الإمام، مالك الإمام، إمام مالك. Kaji manya malam, shi imam ake cewa kullum imam, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad, imam. Me imam? Imam babba, jagora, shine imam. To yana cikin masu ruwaya daga Abdullahi ibn Dinar, malamin sa ne Al'adawi, Abi Abdurrahman al-Madani.
Maula Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, anna Rasul sallam qala li ashabil Hijr, manzo Allah ya ce wa ashabul Hijr, wato wanda suka taho daga wannan wuri, za su okay, wanda suka zo za su wuce ta wurin kai ko hanyar kasuwanci, ko za su wuce ta gurin za su je Tabuka. Duk wanda zai bi ta wannan gurin ashabul hijri, mutanen wurin da Samudawa suka rayu kenan, waɗannan mutanen Annabi Salihu din inda suka rayu, in kun zo za ku wuce, Annabi ya ce la tadkhulu ala haula'il qaum, kar ku shiga wajen waɗannan mutane almu'azzabina fi diyarihim, wanda Allah ya musu azaba a cikin gidajensu, Allah ya halakar da su saboda ƙaryata annabi daga ƙaryata manzo. To kar ku shiga wannan wuri, in za ku shiga za ku wuce to kowa ya fashe da kuka. La ilaha illallah. Kun gane kuwa? Wuri ne da Allah ya wa mutane azaba, tarihi mutanen Samudu inda Allah halakar da su, ba ana wucewa a tafi Tabuka za a wuce ba. Ya ce annabi ce duk wanda zai wuce ta wannan wurin, ko dai kar ya shiga ta wurin ya kewaye, ko in zai shiga gurin to ya fashe da kuka. Ku yi ta kuka, illa an takunu bakin. Me amfanin kukan? Ku nuna tsoron Allah, ku nuna tsoron kada Allah muku azaba. Mala abin da ya tabbata a tarihi, duk al'ummar da Allah ya halakar da ita ko a garinta, to wannan tasirin halakarwar yana nan har iya ila kiyamis sa'ati. Yanzu wurin da aka ashabul fil, mutanen ashabul fil wanda suka zo da giwa ɗin nan da su rushe ɗakin Ka'aba, da Allah ce tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, ruwan duwar watsu na wuta da aka yi ta yi, har yanzu wurin fa akwai alamar bakin wannan abun har yanzu. Duk wanda ya zo wurin akwai alamar. To kuma sunnar Allah, duk inda aka yi wa mutane azaba a wurin, to so ake kai maza ka wuce wurin, saboda kada wani kaso ya same ka, ko mutuwa ta riske ka a wurin, ko wani fushin Allah ya juyo maka a wurin. Sannan kuma ana so ka ɗau izina ka ce, yanzu nan wasu mutane da suka saba Allah, Allah ya halakar da su, to ni ma bari in wuce ina zubar da hawaye. Illa an takunu bakina, kuna masu kuka saboda jin tsoro. Fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim. Idan ko ba za ku iya yin kukan nan ba, to duk wanda ya san ba zai iya kuka ba, kar ya ta wannan wurin. Ka ji malam, bayan an halakar da su, har yanzu ana jin tsoron wataƙila akwai sauran azaba da Allah zai ci gaba da rududdugawa a wurin. To daga nan malamai suka ce jama'a, duk wani wuri da ka sani na ɓarna na sabon Allah, to ka guje shi. Sani ko kuna ganewa? Duk wuri da ka san ta'adi ake, wuri ne da ake saba Allah, to ba wurin zuwanka ba ne kai musulmi mai imani, ka maza ka wuce wurin. Dan ku Allah yana iya kaddara wani abu ya faru wallahi. To ina wanda za su je su ɗebi kansu su kai kansu gurin ta'adi, ko mutum ya ɗauki kansa ya je ya ce bari ya zauna a wani wurin da ba aiki sai sata, sai shaye-shayen giya, sai zinace-zinace, sai luwaɗi, neman maza, sai tsafe-tsafe, sai waye. Mutum musulmi ya je ya ɗauki kansa ya ce a can zai je ya zauna, wai me kake? Wai sana'a nake yi. Ba ka canza wajen sana'a? Ka je ka rayu da iyalinka da matanka da komai, kana rayuwa a wannan wurin, baka ƙwaƙwalwa ka bata maka tunani. In Allah ya fushi da su ya ɗora musu wani bala'i fa. Malam, hatta kabari fa aka ce ba a so a binne mutum kusa da mutumin banza. Har kabari kai wasiya ka ce kar a ajiye ka a makabarta kaza ko makabartar ko kabarin wani, kar ka yadda. Wannan yake nuna mana musahabatu, ahammiyatu musahabatu ahlul khair wa mujalasatu ahlul khair, muhimmancin zama da mutanen kirki waɗanda suke tattare da alkhairi da nisantar maɓarnata 'yan ta'adi. Yace fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim an yusibakum, ay ma'ana khashyata an yusibakum misla ma asabahum, kada irin mislu ma asabahum, irin abin da ya same su na azaba ya same ku. Me amfanin kuka? Ku rinka ɗaukan izina da ibra da halin da ya gabace su. Kada ku zo ku wuce wurin da aka yi mutane azaba kuna da kasawa, kuna da ƙeƙashewar zuciya, ko damuwa ba ku yi ba. Wannan Hadisin yana nuna mana cewa mu yi taka tsantsan akan lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babin ƙarshe, walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Allah ya ce walaqad atainaka, haƙiƙa mun baka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sab'an min al-masani, wato bakwai daga cikin abubuwan da ake maimaitawa. Abinda ake nufi a wato Allah ya yi wa manzon Allah wata kyauta na ayoyi guda bakwai, ko ayoyi bakwai ko surori bakwai. Ko suka ce Fatiha ake nufi. Me yasa aka ce masani? Saboda ana yawan maimaita ta. In za ka yi nafila sai ka yi Fatiha, in za ka yi farilla sai ka yi Fatiha. Babu wata sallah mai sunan sallah ba za ka yi Fatiha ba. Har sallar jana'iza ana yin Fatiha. To wannan yawan maimaita Fatiha kuma ga adadin ayoyinta bakwai, shine aka ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani, hakika mun baka wasu ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan maimaita su, sannan kuma muka haɗa maka wal qur'an al-azim da kuma alqur'ani mai girma. Wannan atful ami ne alal khas kenan. Dama abin da ake nufi asab na gaya muku, ko dai suratul Fatiha ko kuma surorin nan masu tsawo daga Bakara har zuwa sura ta bakwai, su ma ana ce da su almasani. قال حدثنا محمد بن حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي سعيد بن المعلى قال مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أصلي فدعاني فلم آتيه حتى صليت ثم أتيت فقال ما منعك أن تأتيني، ما منعك أن تأتي؟ فقلت كنت أصلي. فقال ألم يقل الله تعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، سورة الأنفال. ثم قال ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن قبل أن أخرج من المسجد؟ فذهب النبي صلى الله عليه وسلم ليخرج من المسجد فذكرته فقال الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. يا كاو حديث محمد بن بشار شيني بندار الأبدي كنن متم بصراني دقا غندر أنا لقب لنا محمد بن جعفر الهذلي متم بصرة. حدثنا شعبة ابن الحجاج العتكي دقا خبيب ابن عبد الرحمن الأنصاري متم مدينة خبيب ابن عبد الرحمن دقا حفص ابن عاصم شيني ابن عمر ابن الخطاب دقا أبي سعيد ابن المعلى سننس الحارث كورافي كو أوس الأنصاري متم مدينة. قال مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وترى النبي هذا wucewa ta inda nake a cikin masallaci ina zaune, manzo Allah ya zo wucewa wa ana usalli, sai annabi ya kira ni. Na'am, annabi ne ya zo wucewa a masallaci, wani yana sallah sai annabi ya kira shi. Yana sallah ne amma sai annabi ya ce ya kira shi, ya ce wani to kuma yana sallah. Falam atihi, ya ce ban zo ba saboda ina sallah. Yana nafila, annabi ya kira shi, na'am, bai zo ba saboda yana sallah. Falam atihi, ban zo ba. Summa sallaitu, sai na idar da sallah. Summa ataitu bi hasbi ad-damir an-nasab kenan, ataituhu yake nufi, sai na zo masa. Sai annabi ya ce kai ma mana aka an ta'ati, me yasa baka zo ba da na kira ka kai? To ba na kira ka ba? To annabi ya ga yana sallah ko bai ga yana sallah ba? Ya ga yana sallah. Me yasa baka zo ba? Za a yi hukunci ne, wani hukunci za a yi. Kai me yasa baka zo ba? Ai ma mana ka an ta'tini kenan, me yasa baka zo wajena ba? Kai tsaye ya ce kuntu usalli ya rasulullahi, sallah nake. A sai annabi ce kai baka ji Allah ya ce ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Baka ji Allah ya ce ya ku wanda kun imani ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan ya kira ku ba? Yaya zan kira ka kace kana yin sallah? Wannan fa annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan malamai suka ce ashe idan mutum yana sallar nafila in annabi ya kira shi to yanke sallar yake. Ya ilahi, duba daraja annabi, duba matsayin manzan Allah, duba kimarsa. Ko sallah kake ta nafila in ya kira ka sai ka yanke ta, an gama. Ta farilla ce ba za ka yanke ba, kuma daman bai zai kira ka kana farilla ba. Dan ta farilla dole ne, hakki ne na Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ka yi wannan. Ta nafila kuma neman falala ne. To ka amsa kiran manzan Allah, wala Allah sai ka samu falalan aksar. Ba shi ya ce kai nafilar ba, ba shi ya gaya ma lokacin nafilar ba. To wannan lokacin in annabi ya kira ka ba lokacin sallah ba ne, lokacin amsa kiran annabi ne. Jama'a wannan shine haƙiƙanin son annabi. Kun gane? Wannan kuma shine abin da ya kamata a dasa a cikin zukatan yara, ba waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da kwana ana efe-efe ba. A dasa wa yara aƙidar ganin girma da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baka ji Allah ya ce sajibu lillahi wal rasuli idza da'akum ba? Ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai ma suka ce kai idan annabi ma ya kira ka ma kana cikin sallah ka ce na'am, sallar ma bata ɓaci ba. Sallar ma bata ɓaci ba. Idan manzon Allah ya kira ka kana cikin sallah ka amsa ka ce na'am, lam tabtuli salat. Haka wasu malamai suka ce, Allah ya musu rahama. Akwai bincike akan wannan, akwai maganganun malamai. Sai annabi ya ce to zo ga abin da nake so in gaya maka, ina so in gaya maka mafi girman sura a cikin Alƙur'ani in koya maka. Haka yake musu. Wato sahabbai suka ce duk wanda annabi ya zo yake mu'amala da shi sai ya ɗauka shi ya fi, wato annabi ya fi ƙaunarsa akan kowa. Ya ce zo in koya maka wata sura mafi girma a cikin Alƙur'ani kafin in fita daga masallacin nan in sanar da kai. Ce ƙwarai ko ina so ya Rasulallah. Annabi suka ce magana kamar annabi ya ce masa kafin in fita daga masallacin nan zan gaya maka wata sura da tafi kowace. Ya ce suka ci gaba da magana, suka ci gaba da magana, suka ci gaba da magana. Shi dai yana ta jira a gaya masa, sai annabi bai gaya mai ba. Sai annabi ya miƙe zai fita daga masallaci, sai ya ɗan ce ya Rasulallah ina tuni abin nan da ka ce za ka gaya mu. Fa zakartuhu, sai ya tunantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce oh, mafi girman sura a cikin Alƙur'ani ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duk ƙur'ani gaba ke ɗaya surori, alhamdulillahi rabbil alamin ita ce mafi girma, a'azam sura fil qur'an. Allahu akbar. Yace hiya sab'ul mathani, ita ce sab'ul masani ɗin nan da Allah ya ce walaqad atinaka sab'an min al masani. Allah ya girmama shi ya ce mun baka suratul Fatiha. Shi yasa ka je karanta tafsirin suratul Fatiha da Imam al-Qurtubi yayi, da sunan nakin suratul Fatiha da falalar suratul Fatiha. Duk addu'a idan mutum zai daga hannu ya kira Fatiha, ita kanta wato wani kandagarki ne da kariya ga dan adam. Shi yasa aka ga ko yaro ne yana fara tashi me ake koya mai? Fatiha. Kuma wannan suratul Fatiha komai idan ka fassara ta aka fassara ma ita, komai na Qur'ani duk a ciki akwai. Kamar yadda suratul Baqara aka yi wato aka yi samarin Qur'ani gabaki da aka condensing dukkan Qur'ani a cikin suratul Baqara, complete Qur'ani, summary din Qur'ani ne suratul Baqara gaba ɗaya. To ita kuma suratul Fatiha duk wani sirrin Qur'ani da ka sani da alakar bawa da Allah da halitta da Ubangiji da aqida da waye da mu'amala, komai akwai ciki. Yace to ga ta nan Allah ya ce a ta maimaita ta kullum. Shi yasa za ka yi sallah, annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Sunanta ma ummul qur'an, maman alqur'ani, uwa a cikin qur'ani ita ce uwa suratul Fatiha. Shi yasa aka ce duk wanda bai iya Fatiha ba yayi sallah bai da sallah. Duk wanda ya kuskure ya bi wani limamin da bai iya sallah ba, Bai iya Fatiha ba, bai da sallah. Kai tsaye in limamin ka bai iya karanta Fatiha ba, ka canja masallaci. Ba afuwa. Yanzu yana karatu alhamdulillah rabbil alamin abba alamin aramani aramani fa akwai masu aramani fa maliki yo madini madini ya shaza. Akwai abun kunya mutum ya ɗebe shekarunsa bai iya karanta Fatiha ba. Gairil mangarubi, wallahi akwai wanda aka ji mangarubi, yake ce mangaran wani zai me gairil mangarubi, kuma da ƙarfi zai faɗa gairil mangarubi alaihim wala ralin. A'a, ba Qur'ani ba ne wannan. Karatu ake na gaske, a fitar da komai dalla dalla, filla filla, in kana so ka samu falalanta. Ya rab, wanda Allah ya ce ummul Qur'an hiya sab'ul masani wal Qur'an al azim a cikin riwaya ta gaba. So nan za mu dakata insha Allah. Da ƙarshe ya koyan uwana, muna jajantawa al'umma gabaki ɗaya ta Najeriya dangane da wannan musiba da ta faru a wannan jiha ta Kano, ta kisan gilla da wani masharranci, wani almajirin shedan, wani wanda son zuciyarsa ya ɗauke shi ya yi wa yarinya ƙarama baiwar Allah wacce ko balaga ba ta yi ba, da sunan sace-sacen mutanen nan wanda duk kun riga kun sani. Ga hotonta nan ana nunawa, kai kuka ka zubar da hawaye. Ga jami'an 'yan sanda nan sun nuna ga wanda ya abun. Mutum ya kama yarinya ƙarama 'yar makarantar firamare ko nazari, shekara 5, duba yarinya 'yar shekara 5 yaya take, ya sace ta, ya buga waya ya ce a bashi miliyan kaza saboda yana son kuɗi. Wannan kuɗi, wannan kuɗi da kuke so, wannan kuɗi, wannan kuɗi, in ba kun yi hankali ba, kuɗi sai ya kai ƙaramin jahannama. Ka buga ka ce a baka kuɗi, a nemo kuɗi a baka. Ya kashe yarinyar nan, ya ɗura mata guba ya kashe ta, kuma ya daddatsa ta, ya zuba ta a buhu kuma ya binne ta. Allah ya isa, an ci mutuncin ɗan adam. Kuma wallahi ina shaida muku, duk hukumar da aka yi wannan abin a zamaninta, na farko dai shugaban ƙasa wajibi ne ka ɗau mataki akan wannan, dole ne wannan. Na biyu, gwamnan jihar Kano, dole sai kun yi hukunci akan wannan. Billahi azimu, duk mai mulkin da ya bari wannan abun ya tafi a banza bai ɗau mataki ba, wallahi tallahi sai an tambaye shi jinin yarinyar nan ranar tashi alƙiyama. Allahumma fashhad, Allah ka shaida. A kashe shi wanda ya wannan abu, a kashe shi, a fito da shi, a daddatsa shi, a kashe shi. Shi ɗin banza, shi ɗin wa? Wannan abin da kuke bari ana yi na barna na kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan, an sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abun ya tafi. Abu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam, to ga haƙƙin ɗan adam, a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu gabaki ɗaya muna bin wannan jini sai an neman mana. Ransa shi kaɗai bai fi ran yarinyar nan ba. Don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya karya hannun wani a karya hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu mu faɗa, an yi, 'yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro 'yan sanda sun kama, sun yi bayani, kowa ya gani. To saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ce a kashe mutumin nan in ya ga dama. To muna so mu ga hadimul islamin mu gani anan.
Shugaban ƙasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi. In gaskiya aka sa a gaba, to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana, ba wani shuwa. Yarinya ƙarama an kama ta, an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karɓi kuɗin mana kawai. Ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka bunne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah. Billahi azim la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba, ba ku ba zaman lafiya wallahi. Wannan shine hana mu bacci, shi hana mu mu kwanta mu samu nutsuwa, shi hana mu zaman lafiya, shi ya cire mana albarka a kasuwancinmu, ya cire mana albarka a rayuwarmu, ya cire mana albarka a mu'amalolinmu. Wannan abun babban matsalar mu dama a Najeriya, rashin ɗaukar doka. Yanzu ne me ake jira? Ba komai ya bayyana ba? To yanzu za ga makaryata an zo an ɗauko lauya a kotu ana turancin banza. Wani turanci, wani alƙali, wani menene? Ku kashe shi kawai. Ta ku wani ɓata lokaci ana ta wani turanci na ƙaryar banza kawai, a ta rubutu na iska, a ɗauki shekaru ana yi. Wallahi ina gaya muku, in ba sa'a aika ba, kun ji wannan labarin gashi dai yanzu muna faɗa ba, in ba sa'a ba wallahi abun nan sai ya sha ruwan kalwa ake faɗa, zai tafi a banza. Ba za su yi ba. Waɗannan mutanen kuma 'yan human right ɗin nan, su kuma yanzu in an zo za a kashe wannan mutumin, su kuma a lokacin za su ce 'yancin ɗan adam. To daga nan za ku gane wakilan Yahudawa ne kawai. Amma in dai akwai 'yancin ɗan adam, ina kira tun daga federal har na jiha har na local government, ku fito mu ga muryar ku, ku ce sai an kashe mutumin nan. Shine 'yancin ɗan adam. Kuma rashin yin ɗaukan mataki a nan, wannan shine zai sa mutane su ɗau doka hannunsu. A wani zai zo kashe maka ɗanka ne kana ganin sai yana yawo? Ko ya zo kashe ma uban kana ganin sai yana yawo? Sai ka ƙyale shi kai? Idan ba ku ɗauki hukunci ba, kun taimaka ne a daɗa tada hankalin mutane a ƙasa. Rashin ɗaukan mataki ɗin nan shi yasa wasu suke ɗaukan doka a hannunsu. So mun faɗa, Allah ka shaida mun yi iya namu. Ya Ubangiji, ka mana maganin wannan tsiya. Allah ka mana maganin wannan sharri. Ya Allah, duk masu irin wannan tunani, Ubangiji Allah ka raba mu da sharrinsu da makircinsu, ka kare mu daga bala'insu. Kuma ya Allah, ka bi mana hakkin wannan yarinya. Allah ka farkar da shugabanninmu su gane illar banin zubar da jini da kashe mutane a cikin al'umma. Allah ka sa su farka daga wannan dogon bacci. Hannu kawai za ku rattaba ku ce a kashe shi, a fitan mana da shi a fili, a harbe shi, kowa ya gani. Ba kisa ya ta'addanci ba, shi ma a masa. Wannan shine zai nuna nan gaba in wani zai yi tunani ha yayi wannan barnan zai ji tsoro. Amma kuka bari ba ku ɗau mataki ba, shikenan kun ci a ci gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.